الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ينبوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta Litinin, safiyar da yau mun zauna majalisi na 24 a cikin watan Ramadan don shauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci, Masjid Nurul Islam, a wannan shekara ta hijira mai shekaru 1441. Muna yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi da mutaba'a. Allah ya sa rayuwar mu ta karkare muna musulmai masu imani. Muna cikin Suratu Ghafir, inda jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 22, inda Allah ya ce: zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fa kafaru fa akhadhahumullah innahu qawiyyun shadidul iqab. Allah Tabaraka wa Ta'ala dan ya rarrashi Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mu da kuma dukkan wani malami da yake kira zuwa ga addini, a rarrashe shi, a nuna masa an yi abin da ya fi wanda ake yi a yanzu. In kangarewa ne, an kangarewa annabawa, manzanni, mursalai. Kaga shi a yanzu don an kangare masa bai kamata ya damu ba. Ya kamata shi ma ya yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Shi yasa Allah yake rarrashin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da ƙaryatawar da Ƙuraishawa suke masa, mushirikan Makka suke masa, da kuma wulaƙanci da suke masa. Shine sai Allah yake ba shi labarin abin da ya faru lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da Ƙibɗawa da shugabansu Fir'auna. Shine Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
إلى Allah ya ce: walaƙad haƙiƙa arsalna, mun tura, Musa, annabinmu, manzonmu Musa, bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin, da dalilai, hujjoji, barahin, mubin, waɗanda suke a sarari. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri kamar yadda muka turo ka a matsayin manzo, kake ga kamar lalle abun akwai barazana, manyan gari irin wa'annan shugabanni waɗanda suke faɗa a ji, a matsayinka na maraya aka turo ka kai kaɗai a ce ka gaya musu gaskiya. Ce to ai kangarewarsu ba ta kai Fir'auna ba, dutsiyarsu ba su kai Ƙibɗawa ba, Kuma mun tura musu manzon da matsayinsa ma bai kai naka ba, kuma muka tura wa Fir'auna su, muka ce masa ya je ya gaya wa Fir'auna gaskiya, kuma ya je ya faɗi, kuma sun masa abin da suka masa, kai ma ka yi haƙuri. Kuma ƙarshe Annabi Musa ci ya ci nasara, to kai ma ƙarshe kai ne ke da nasara, ka daure. To wannan rarrashi ne ga dukkan wani malami fa mai wa'azi. Barazanar farko, in ka bi barazanar farko ta razana ka, to shikenan ka mutu, addini ya mutu. Amma idan aka yo sha barazanar farin nan, sai ka tuna, to ai annabawa ma sun yi, an musu irin wannan, kuma da suka daure su suka ci nasara. Sai ka cije, ƙarshe kuma kai ma za ka ci nasara insha Allah. Allah ya ce masa lallai tabbas ga lami na ƙasa ne, ga ƙattata haƙiƙi. Ya ce walaƙar haƙiƙa arsalna Musa ila bi ayatina wa sultanin mubin. Mun aika Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga Fir'auna da jama'arsa bi sultanin mubinin, da hujjoji waɗanda suke bayyanannu. Wajen wa aka tura su?
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Ka san Annabi Musa ya sha fama, wanda aka ce ka je gun Fir'auna kam ka yi wa'azi, ai ka haɗu da aiki. Eh, ko wani ƙaton ɗan fashi ne a wani lungu da shi da jama'a aka ce ka je ka masa wa'azi, ka ce fashi ba kyau, yaya? Eh, he ka rataye yan butar ka kawai, he ka tafi wannan duhuwar. Ce salamu alaikum, eh, na zo in muku wa'azi ne, fashi ba kyau. Kuma Allah zai taimake ka fa.
Eh malam.
Ƙarshe sai kaga ka ci nasara ƙwarai da gaske. Eh, ai Allah ne ke tare da kai. Yo, Fir'auna yanzu akwai wanda ya sai tinkare shi ya je a lokacin ya ce masa ƙarya kake yi, kai ba Allah ba ne? An tura ka, an tura Annabi Musa ila Fir'auna. Ka ji fa manya-manyan da aka tura shi wurinsu: Fir'auna wa Hamana wa Ƙaruna. Waɗannan su ne ƙusoshi na duniyar lungunsu a lokacin. Ka san dama waɗannan abubuwa su suke ɗinke guri. A ce ga mulki, ga kuma masu mulkin, mai mulkin ɗin yana da ministoci masu ƙarfi, sannan kuma ga masu kuɗi. To Fir'auna dai shine shugaba mai mulkin yankin gaba ɗaya. Hamana kuma shine shugaban ma'aikatan ƙasar gaba ɗaya, wazirinsa. Ƙaruna kuma shine shugaban masu kuɗin yankin. Ka san mai kuɗi in yayi kuɗi shi ma tare da sarauta yake. Sarauta ba ta tafiya sai da shi. In dai aka bullo da abu ya ce a kai wannan mu kan ba ma ciki, ce a to tun da ba kwa ciki a bari kawai, a haƙura, don sai da kuɗi. Kun gane wannan? To Ƙaruna shi gefen kuɗi, Fir'auna shine oga, Hamana shine shugaban ma'aikata. To sai aka ce Annabi Musa kuma shine mai ilimi, malami. Sai aka ce to ka je ka same su ka gaya musu gaskiya. Akwai duniyar da ba wa'annan malami,
Akan kallawa akwai babu.
shugaba, ma'aikata,
Duka akwai.
masu kuɗi. To kowa fa yana da wani ɓangare nasa da yake shugabanta. To duka idan suka haɗa kai akan zalunci kun shiga uku. Malaminku ya koma fada ya haɗa kai da shugabanni, shugabanku ya zama azzalimi, sai handame kayan ƙasarku yake. Ministocinsa suka goya mar baya, suka rattaba hannu, aka yi ta danniya. Masu kuɗi kuma aka buɗa musu ƙofa suka yi ta safara. Ku talakawa a ina kuke?
An shiga uku.
Eh, ba ku da malamin da zai faɗi gaskiya, shi ma yana ciki. Shugaban da za ku kai kuka shi ya ƙirƙiro. Wakilan da kuka tura a matsayin wakilanku na yankinku, su sun sa hannu an ba su nasu kason.
Sun yarda.
Sun yadda. Manyan masu dukiya kuma Sun sa farashin da suka ga dama. An ba su ƙofa, su ne kawai za su kawo kaya sai nasu, don su suke tare da gwamnati. Ƙananan 'yan kasuwa da ƙananan talakawa da yaya ƙasa za ta yi daɗin zama? To wayannan dole suna da buƙatar farko tukunna a samu malaman ƙasar su tsaya a lillahi wa rasuli don su gaya musu gaskiya. Idan kuma suka ɓace cikin fada su ma, to ƙasa ta mutu. Ku ga dai Fir'auna yanda yake, ga mataimakinsa Hamana, ga Ƙaruna, dukiyarsa kawai yake kiwo. Sai aka samu malamin ƙasar ko malaman ƙasar, Annabi Musa da Haruna, su kuma adalci suke so, gaskiya suke so, sai Allah ya taimake su. To Allah ya tura shi zuwa ga Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Wa ƙalu, lokacin da ya zo musu da hujjoji, ba bi sultani mubin ba, hujjoji a sarari, in dai za a yi magana talakawa dole su yadda, eh, lalle Annabi Musa nan yana da gaskiya, don hujjarsa a fili take, sako ne to daga Allah. To su kuma wayannan ya za a yi yanzu su kawo shubuha, su rikita kan mutane, su kawo farfaganda, su firgita mutane? Suka ce to haza, wannan fa sahirun, matsafi ne, kazzabun, kuma matsafan ma ba irin namu ba, maƙaryatan ne, shi maƙaryaci ne, a tsafin ma bai iya komi ba, kar ku yadda da shi. Sahirun kazzabun, matsafi ne kuma maƙaryaci. Abinda suka gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. To idan gwamnati ba ta tare da kai saboda kana faɗin gaskiya, ana iya cewa jahili ne, bai san komi ba, ba wani abu da ya sani, ɗan ta'adda ne kawai, ba abin da yake so ya kawo banda ɓarna, yana so ya rikita muku ƙasa, ya lalata muku tsari, ya ɓata muku ‘ya'ya. To haka su Fir'auna suka ce wa Annabi Musa da Haruna, suka ce sahirun, matsafi ne kawai, ba wani annabi, ba wani manzo, matsafi ne, ya fita yayo tsafi, ba ga sanda ta zama maciji ba, hannu ya fito ya yi fau ya yi haske ba, tsafi ne. Kazzabun, kuma ƙarya yake, wane shi ya ja da mu? Kazzabun. Sai Allah ya ce,
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
To, wannan dama haka ne al'ada ta mutanen banza. Duk lokacin da aka zo musu da gaskiya, in suka buga, suka buga, suka kai mai gaskiyan nan fa zai kunyata mu, to sai su fito da barazanar wata doka, sai su rikita mutane, ce kashe shi ma za a yi, shi kansa tukunna. To kun ji, shi ma kashe shi za a yi, kai ka yadda ka ce kana bin sa? Eh, kashe shi za a yi, yanzu ana nan ana neman sa ma, duk wanda ya kawo shi ma za a bashi kaza, kashe shi za a yi. To yanzu kai mai bin sa fa, yanzu in ma da ka yi imani, to yanzu fa kai baka ciki. Sai kaga mutane sun tsorata. Wannan ita ce ɗabi'a ta mutanen banza. Falamma ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu, bil haqqi, da gaskiya, min indina, daga wajenmu, in ji Allah. Qalu, su Fir'auna sai suka ce uqtulu abna allazina amanu. Yanzu abin da za a yi, duk wanda ya kuskure ce yayi imani, a kakkashe musu ‘ya'ya kawai, ma'ahu, tare da shi Musa. Shi Musa tukunna alaihi salatu wassalam a kashe shi, kuma duk wani ɗan Bani Isra'ilan da ya yi imani da shi a ci a bi ana kakkashe mazansu kawai, su ɗin a basu, amma saboda a nuna musu iyakarsu, duk wanda ya yi namiji a kashe, kamar yadda aka yi a lokacin da suka ji tsoron kada a haifi Annabi Musa. Dama an yi irin wannan. To yanzu ma mu koma mu ci gaba da kakkashe musu ‘ya'ya maza, don wannan ƙabilar ta Isra'ilawa In muka yi wasa za ta kawo mana ɓanna a Masar. Haka kawai baƙi ku zo ku addabe mu. Ka san su Annabi Musa zuriyar Yusuf alaihi salatu wassalam ne, baƙi ne a Misira. Su banu Isra'ila ne. Ƙibɗawa su ne asalin ‘yan Misira ɗin. To su bani Isra'ila sun shigo baƙi ne. Shi yasa sai suka zamanto ana nuna musu bambanci. Muƙami ba sa samu a ƙasar. Wani matsayi ba za su samu ba. Ilimi ba za a ɗauki 'ya'yansu a ba su ilimin kirki ba. Su aikinsu kawai aikin wahala. To kuma Allah sai yake zaɓarsu. Zurriya ce ta annabawa. To yanzu gashi an ba su babban annabi manzo. To da suka ji labarin za a haifi Annabi Musa, wanda kuma zai yi sanadin rushewar mulkin Fir'auna, to shine su Fir'auna suka yi shawara, ya za mu yi? Aka ce in banda kawai duk namiji in an haifa a kashe, in dai cikin bani Isra'ila yake, ina ce dai sai ya rayu ya girma kafin ya zama annabin, har da zai zo ya rusa mu. To haka aka riƙa yi fa. Fir'auna ya nannaɗa mata waɗanda suke bi kowane gida na bani Isra'ila. Akwai matan da aka wakkala, aka ce ku kula da gida kaza, ke gida kaza, ke gida kaza, ke gida kaza. Ko da yaushe za su kai wa gidan ziyara su duba ba wacce ta yi ciki. A ba wani ciki mu kam ce to madalla madalla. In kuma akwai ciki, to sai a sawa mai cikin ido. Ran da ta aihu a duba namiji ne, eh, sai a ɗauko sai a kai wa masu dubawa, sai a duba, eh, namiji ne, sosai a yanka shi. Mace ce, a to shikenan, a bar mata kayanta. Mata kuma za su iya yaƙi ne, su yi ta taruwa banda su yi mana hidima, ba komi ba komi, a bar musu mata amma a yanke maza. To haka aka yi ta yi fa, wai don kar a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Haruna. Ƙarshe su da kansu suka ga banu Isra'ilan da suke aihuwa fa suna tsufa, sannan ba matasa da suke tasowa sai mata. Suka ce a fada aka kira zama, aka ce al'amarin Misira fa zai tarwatse. Ya aka yi? Ce za mu rasa bayi, za mu rasa masu aikin wahala, za mu rasa masu mana gini wataran, za mu rasa masu yi mana ayyuka na matsala, don bani Isra'ila za su ƙare, tsoffin nan za su ƙare, yara kuma muna kashe su akan mutum ɗaya wanda ƙila ma yanzu an kashe shi. Sai ka ce to yanzu abin da za a yi, ba za a daina kashewa ba, amma za a ɗaga ƙafa na shekara ɗaya. Yanzu bana, daga bana za a bar wa kowace mace in ta ɗaifi ɗa namiji a bar mata shi. Eh, a bar mata shi. Amma daga bana kuma baɗi za a ci gaba da yankawa. To sai a wannan shekarar da aka ɗage ƙafa sai aka haifi Annabi Haruna. Shi lafiya lau, shi shekarar da ba a yanka ne. Sai aka haifi wanda ake tsoron. Shekara ta dawo, shekarar da za a haifi Annabi Musa alaihi salam, to shekarar yanka ne, kuma shi ne babban. Shi kuma sai aka zo shekarar da za a haife shi, shekarar da za a yanka ne. Kuma aka sa ido aka gano mahaifiyarsa tana da ciki, aka yi ta kiwonta. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ki kwantar da hankalinki, Fir'auna ma zai rena miki ɗan, har sai an biya ki ma tukunna nonon da zai sha ma sai Fir'auna ya biya.
Allahu Akbar.
Eh, ƙarshe hakan aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mahaifiyar aka yi mata ilhamar cewa ta ɗauke shi daga ta aihu ta sa shi a cikin sunduki, ta jefa a Nil, ruwa zai tafi da shi kuma zai gangara da shi ya bi kwararon ruwan gidan Fir'auna. Hakan aka yi. Wannan a tattakaici muke yi. Lokacin da aka zo ƙwayana a suna wasa a ruwa, kuyangin gidan Fir'auna waɗanda suke zagaye da matar Fir'auna, sai su aka hango, sai aka yi sauri aka je aka ɗauko wannan akwatin. Ana buɗewa aka yaro kyakkyawa yana tsotsar yatsarsa. Sai ta ce madalla, Allah ya ba mu ɗa, dama ba ni da ɗa. Aka zo wajen Fir'auna ya ce mun tsinci yaro a ruwa, qurratu ainun li wa laka, Wannan zai zama abun faranta rai da ni da kai. Ce a gurin ki dai. Ni ba wani abun da zai faranta mini rai dai in faranta wa mutum. Eh, eh, abun faranta ranki dai.
Manya.
Eh. Shine ta ce mu riƙe shi ɗa. Ta ce wa yanzu haka ɗan Isra'ila wannan ne, su ne suka ƙila jefa shi a ruwa don suna gudun kar a kashe shi. Ku je a kashe shi. Ta yi sakwarkwatar ta dai irin na mata. Ta ɗan lallan gaɓe mar dai, ta ɗan nuna kwarkwasa dai a matsayinta na matar Fir'auna. Ya ce to an bar miki. Ce to ɗan wannan kuma duk wa'anda aka kashe, tun yaushe aka kashe shi ma? Ba an ce dama an kusa ba lokacin da bokayen suka ce an kusa, suka ce tun yaushe ake kashewa wancan kan ma ai an kashe shi. Wannan yaushe me zai yi don shi kaɗai? Yanzu mulkin ka kaman kai ɗan wannan yanzu shi zai girma har ya kada ka. A barin shi kawai. Ce to an bar miki. Eh?
A karɓar maza akwai yarda.
Eh, to aka bar mata. Ƙarshe kuma sai ga Haruna an haife shi bara, ga Annabi Musa kuma bana. To ya zaki da shi, ke baki da nono? A ce muna da waɗanda za su bayar da nono kam, kuma kaman gidanmu aka nemo masu mata, ga mata nan an yanyanka 'ya'yansu, nono ya dame su. Duk wacce ta zo ya ce muna so ki shayar mana da yaronmu. To yaron shugaba irin wannan kika samu aka ɗauke ki, ke kiza ki bashi nono, ai kin samu shiga. Kowace Allah Allah take a ce ita ne za ta ba ɗan Fir'auna nono. Suka yi ta layi, duk wanda aka miƙa wa yaron, yaron kawai ya kau da kai ya ƙi karɓar nono duka. To akwai ‘yar uwarsa, dama tana bi tana lura, domin uwar ta ce ki bi akwatin nan ki ga inda zai je. Shine da ta ga kowa ta zo ba a samu wanda ta karɓi nononta, wanda ya karɓi nononta ba, sai ta ce ala adullukum, ba kwa so in nuna muku ne ahali baitin, mutanen wani gida, yakfulunahu, wanda za su renan muku shi. Akwai wani gida wanda in na kawo muku matar gidan zai sha nononta. Ya aka yi kika san haka? Ko dai ɗanku ne? Ce, oh, mutanen gidan haka nononsu yake, yana da albarka. Duk yaron da aka ba nononsu baya kau da kai sai ya sha. Ce to kawo shi. Shine aka je aka zo da uwarsa. Ana miƙa mata ɗan, he ya rungume ta, ya kama nono ya kama sha.
Allahu Akbar.
Sai ta fisge ta ce to ga yaron, nawa za a biya?
Eh? Akar kallahu. Allahu Akbar.
Tana son kayanta fa, tana jin dama ya za ta yi ɗanta ya dawo, kuma ya dawo, amma bari ta an ja aji. Eh, nawa za a biya? Sai da aka yi jinga ta darje ta jiya mata, sannan ta ci gaba da shayar da shi, kuma gashi wanda ake tsoron ne.
Allah.
In Allah ya ce zai yi abu sai ya yi. Don haka ba a tunkuɗe abin da Allah ya ce zai yi. La mani'a lima a tsaita, wala muɗi lima manata, wala ya menene? Eh? Zaljaddi minkal jaddi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne kawai yake da ikon in yayi niyyar zai abu ba mai kange shi. Allah ya taimake mu. To shine a nan falamma ja'ahum bil haqq, lokacin da ya zo musu da wannan gaskiya, min indina, daga wajenmu, qalu qutulu abna allazina amanu, ku kakkashe ƴaƴan masu imani da shi, ma'ahu, duk da shi, wastahayu nisa'ahum, ku ƙyale matan. Wa ma kaidul kafirina, wannan duk kaidi ne na kafirai kawai. Kaidin kafirai bai kasance komi ba illa fi dalalin, face cikin bata, farfaganda ce kawai. Don haka masu imani kada ku karaya, kada farfaganda ta riƙa tsorata ku. Yanzu fa ba irin farfagandan da ba a yi wa musulunci. Farfagandan sai ta tsorata musulman duniya, suka sallama kansu ga kafurai. Su sun ɗauka idan ba a bi kafurai ba yanzu duniya ba za ta yi daɗi ba, don kafurai su suke da kaza, suke da kaza, in ba a bi su ba ai an shiga uku, in suka yi wa mutum takunkumi ya shiga uku. Yo su Allah ne? Akwai mai takunkumi in ba Allah ba? Allah ne in ya maka takunkumi ka shiga uku.
Musulmai sai suka saki jiki kawai, farfagandan nan dai sai ta bi su, sai suka yarda, sai suka lalata kansu, suka lalata musulunci. Amma idan da za a tirje a murje, haba jama'a, su da kansu wannan abun da kuke tunani suna da shi, su da kansu za su zo suna neman ku saya, ku taimaka don Allah a saya. To me ya za su yi da shi? Ba dai iyakacinsu su ce sun hana na'ura, su hana mu tsaya. Yanzu idan suka rirriƙe abin da duk suka mallaka, mu ma muka haƙura da wanda muka mallaka, za duniyar musulunci za ta rayu ko ba za ta rayu ba? Waye zai fara neman wani? Eh? Kuma duk abin da suke yau, idan aka yanke hurɗar ɗin, musulmai suna da basirar da za su ƙirƙiro abin da za su ƙirƙiro. Duk su suka hana mu ci gaba yi, suka dabaibaye, aka saki jiki, wai komi sai dai a sayo, komi sai dai a sayo. Mu ba za mu ƙirƙiro. Su ba mutane ba ne? Ko kansu ba irin na mutum ba ne? Zuciyar da aka musu ba irin ta mutane ba ce? Mu ba za mu iya tunanin da za mu ƙera abu ba? In banda dai kawai Allah ya taimaka dai kawai dai haka za a yi. To farfaganda an daɗe ana yi, amma masu gaskiya farfaganda ba ta ɗibansu. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalalin. Kaidin kafirai ba a komi yake ba illa cikin bata. Lokacin da suke kaidi, Allah na maida musu kaidinsu. Ko? Domin suna kaidi, wa akidu kaida, ni ma ina yi, in ji Allah. Duk sanda arne ya tashi zai wa musulunci tsiya, Allah kuma yana shirye da zai sakantawa musulmai da musulunci, zai kare musulmai da musulunci, matuƙar musulman sun tsaya don Allah suke yi kuma don musuluncin suke yi. Amma idan aka duba musulman ma musulmuya ne, to shi kenan sai a sulmuya ya tafi tare da wa'ancan ɗin. To dama sharaɗin Allah ya zama tare da ku, ya zama na don Allah kuke yi, don addininsa kuke yi. Idan kuma don duniya kuke yi, da ku da wa'ancan ɗin duk kun zama a cikin wa'ancan da aka ce asarar hayatar duniya, wa'anda suka zaɓi rayuwar duniya. Wa amma man ɗaga wa asarar hayatar duniya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk mutumin da ya zama ya ƙetare iyakar Allah, ya zama mai ɗagawa, ya zaɓi rayuwar duniya, to fa innal jahima hiya al-ma'wa, ya sani shi ma makomarsa jahimu, makomar arne ma jahimu. To amma man khafa maqama rabbih, wanda yake yi tsakani da Allah, ya ji tsoron gamuwarsa da Allah ranar tashin alkiyama, wani nafsa anil hawa, ya hana ransa abun da take so, ya bi abin da Allah yake so, fa innal jannata hiya al ma'wa. To wannan aljanna ce makomarsa. Dama bambancin wa'annan kenan da wa'ancan. Wa'annan don Allah suke yi, wa'annan Allah suke tsoro, wa'annan kuma don duniya suke yi, wa'annan kuma ba abin da suke tsoro in banda durƙushewar duniya, kan duniya su ta durƙushe shine suke tsoro, dama don ita suke yi. Wannan kuma don Allah suke yi, abin da suke tsoro kar addinin su ya durƙushe. Ɗaya ne? To duk wanda haka yake, to Allah yana tare da shi. Matuƙar don Allah kake yi, don kare addini kake yi, to Allah zai taimaka maka ya kare ka tare da addinin da kake karewa. Allah ya mana daidai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
To, ka san dama barazanar da duk za a yi wa mai yin abu don Allah, kisa, ko a rufe shi, a kama shi, a ɗaure shi, ko kuma a kashe shi. To shi kansa an ce za a kama shi, ko za a ɗaure shi, ko za a kashe shi. To ku da kuke goyon bayansa ba sai kaga kowa yana ja baya ba? Eh? Wa zai fito fili ya ce muna tare? Sai mai tsoron Allah. Da yanzu haka nan, idan da wani abu zai faru a ce an zo ana neman Limamin unguwarku, don an ji yayi kaza yayi kaza, ba za ka ce eh limaminmu ne ba. Eh, ka ji gana cewa mai acaba zo ka kai ni unguwarmu. To kai ba a nan unguwar kake ba? A ni dama ba nan nan ba ne.
Daga nan a ɗauki na kai wata unguwa.
Eh, to sojoji ne fa da bindigogi suna neman ina limamin ku. Eh, ka ji a ba don Allah zo ka kai ni unguwarmu. To kai ba dan nan ba ne? A ni dama ba dan nan ba ne. Eh, kai gaba.
To na sani ko kuɗi suka kawo.
Da bindiga, kuɗi da bindiga.
Ba a aiko su wala.
Eh, ban ba mu taɓa gani ba.
Allah ya saka da alheri.
Limami har wani gata gare shi da za a aiko masa kuɗi, har kuɗin da sun kai a tsare su da bindiga.
Kuma sojoji.
Liman, wani limami ya samu wannan gatan a ƙasar nan? Eh, sai dai limamin na fada ne in mai yin yanda ake so. Amma limamin Allah da annabi har a aiko masa sundukin kuɗin da har sai an tsare shi da bindiga saboda yawansa.
Mota na jiniya.
Eh.
Sai a zo wajen liman.
Allah ya sauke. Ga abin da Fir'auna ya ce, wa ƙala Fir'aunu zaruni, ku ƙyale ni don Allah, aqtulu Musa, in kashe Musa kowa ya huta. Barazana ce, kuma ya san Musa da gaskiya ya zo. Wallahi Fir'auna ya sani.
Na'am.
Duk yi mafita yake nema don kar dai a mutu ba a yi motsi ba. Eh, yayi shuru a ce bai ce komai ce ku bar ni in kashe shi. Ai ku kuke hana ni ai. Tuntuni na ce a kashe shi, kuka ce a'a, a tsaya a gwada da tsafi. Eh, a gwada ba da tsafi ya zo ba, ai muna da matsafa. Zaruni aqtulu Musa, ku bar ni in kashe Musa nan kawai. Ba yana cewa yana da Allah ya aiko shi ba, fal ya da rabbahu, ya kira ubangijin nasa mu kara shi ma. Barazana ce. Kuma in ya koma gida ya ta tuba. Ya Allah kiyaye mu mulki na Allah, na san na yi kuskure, Allah na tuba.
Eh? Munafiki.
Eh, Allah ba na so a gane ni ba kowa ba ne. Allah a taimaka mu.
Malam.
Fir'auna ba?
Eh.
Eh, ya sani. In ya fito ya barazana ya barazana, in ya koma gida ya ta tuba ya ta tuba.
Ikon Allah.
Shi yasa lokacin da ya ga zai mutu ai ya nemi kalmar shahada. Ya sani.
Wallahi.
Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Aka ce al'ana, yanzu ƙarya kake yi. La ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Wai la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Kalmar shahada raɗau.
Wallahi mai kyau.
Aka ce masa to ba yanzu ba ne. Laysa at-tawbatu lil ladina ya'maluna bi jahalati. Har sai da mutuwa ta zo sannan ka tuba. Ko yanzu mutuwa ta tinkaro ka kace zaka tuba, Allah zai ce maka al'ana, yanzu ba tuba ba ne.
Eh?
Sanda ake zaune lafiya ake so ka tuba, yanzu zaka mutu ai ko dama zaman ka ya kare, sai yanzu ne kuma zaka tuba ka ci bulus.
Ba in samu in gyara.
Fir'auna shi ma ya tuba ba karɓa ba. Fir'auna ya ce zaruni aqtulu Musa, ku bar ni in kashe Musa nan, falyada rabbahu, ya kira ubangijin nasa. Eh, ya kira shi. Fir'auna yanzu kai akwai ɗan iska a yanzu da zai ce kira Allahnka?
Babu shi.
Duk arnan yanzu tsoro yake, ba zai iya faɗin wannan kalmar ba. Amma Fir'auna saboda takadaranci ya ce wa wai a ƙyale shi ya kashe Musa. Musan ya kira ubangijin nasa da yake tinƙafo da shi. Amma shi kansa ba a nan a fili yake yin wannan. In ya koma he tawaru ya ta roƙon Allah ya gafarta mishi. Ma'ana abin da yake nufi a gafarta mishi, a rufa mar asiri fa.
Na'am.
Ina so a rufa min asiri, a bar ni a matsayin da nake da shi na basarake mai barazana a matsayin Allah. Na san ni ba Allah ba ne Allah.
Allahu Akbar.
A gani? A ina muke? Inni akabu, don ni take-taken Musan nan ina ji muku tsoro, an yi baddila dinakum, zai canja muku addini. Duk kuna jin abin da yake yi, abin da yake kira akai wai Allah ɗaya tal za a bautawa, duk wani gunki a rusa. Wannan ba ɓata addinin iyaye da kakanni ba ne? Eh, ka ji fa.
Yaushe, a ina yayi karatun da har zai zo ya ce wai abin da muka tar da malamanmu tun na dauri wai bai ba kyau? Iyaye da kakanni duk abin da suka yi kenan, yanzu ya nuna duk iyayenmu yan wuta ne. Yanzu ka san haka ne, ko yanzu malamin sunna ya taso haka zaka ji yan bidi'a sun tashi sha.
Wallahi.
Ƙarya yake, shi waye da zai duk ya fi malam wane ne, ya fi malam wane, ya fi malam wane.
Yaushe ya zo ba?
Eh, to muna jin tsoro yaron nan in kuna binsa kuna shauraronsa, ko mutumin nan in kuna binsa kuna shauraronsa, muna ji muku tsoro an yubaddila dinakum, zai canja muku addini. To haka Fir'auna ma ya ce, ku bar ni in kashe shi don kar ya canja muku addini, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko ya kawo muku barna a bayan ƙasa. Don wata rana wace barna ce tafi, wata rana zai karɓe mulki.
A wajen shi kam.
Eh, zai karɓe shugabancin nan. Kai da kake a mai unguwa, wata ran unguwarka ɗan Isra'ila ne zai zama mai unguwar. Kai da kake mai gari, wata rana ɗan Isra'ila zai karɓe garin. Kai mai gunduma, wata rana ɗan Isra'ila zai ƙwace gundumar. Kai mai jiha, wata rana ɗan Isra'ila zai karɓe jihar. To kai ba mai yankin Masar gaba ɗaya, abin da yake tsoro kenan. Kar a ce ɗan Isra'ila ya karɓe mulki, ya karɓe karagar Masar gaba ɗaya. Don haka ina jin tsoro an yuzhira, kada a bayyana, fil ardi, a bayan ƙasa, alfasad, barna. Wa qala Musa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمنون بيوم الحساب.
La yu'minu.
لا يؤمن بيوم الحساب.
Lokacin da suka ce a bar shi, Fir'auna ya ce a bar shi ya kashe Musa. Shi ne Annabi Musa shi kuma ƙala ya ce, inni udtu bi rabbi wa rabbikum, ni kuma ina neman tsari da Ubangiji na, Ubangijinku. Ubangiji na wanda shi ne Ubangijinku, shi nake neman tsarinsa ya tsare ni, ya kare ni daga me? Min kulli mutakabbirin, daga dukkan wani mai girman kai. Kazan girman kai shi ke sa mutum ya gane gaskiya ya ƙibinta. Alamar girman kai kenan, ka gane gaskiya amma ka ƙibinta. Wa'yansu ne suna taɗi ce gonga on ɓe wiyata Allah gonga on, Allah wani, Allah gonga on. Ko noy a laari an? Ɓe ce a nonnon kam.
Ɗum waɗi kam ne.
Nonnon kam, gonga on wallahi, gonga on.
En tokka.
Ce a'a, ɓikkon ɗo yawanan en.
Fahin.
Gaskiya suke faɗi, gaskiya ne, Allah gaskiya ne. To kai ya ka gani? Ce amma haka ne, gaskiya ne. To yanzu ya ce a'a, yara za su rena mu. Eh, yara za su rena mu. Ce tun da kuma mun san ashe abu dama ba abun da muka sani muka bi su. En dilla tan nonnon ma.
Wallahi.
Wai a tafi hakan kawai. Eh, a tafi a hakan kawai, girman kai. To babu dama alamar girman kai, kai da kanka ka gwada ka gani. An gaya ma gaskiya ka ƙi. Eh, to akwai girman kai. Ba za ka shiga aljanna ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai shiga aljanna matuƙar ya je da gwargwadon zarra na girman kai. To ai irin girman kan da ake nufi, wanda yake yi wa gaskiya girman kai. Ka gane gaskiya saboda girman kai, wai kar mutuncinka ya faɗi, sai ka ƙi yadda ka ce ba gaskiya ba ne. Ka gane haka yake, ka ce ba haka ba ne, wai don ka kare girmanka. To wannan ba za ka shiga aljanna ba. To shi yasa Annabi Musa ya ce musu min kulli mutakabbirin, daga dukkan wani mai girman kai wanda la yu'minu bi yawmil hisabi, don alama ce ta rashin imani da ranar hisabi. Kaga shi ba don ranar hisabi yake kare kansa ba, don girman duniya kawai yana kare kansa don ya kare mutuncinsa na duniya.
To duk ba abun da baka gaya wa mutane ba, yau kuma ka dawo a ganka kai ma kana bin sunna. To wai yaya abun yake ne? Shi wannan fa shi ya ɗora mu akan wannan, kuma ya ce wai ce i ni ma da ban gane ba, da ina bin son rai ne, kuma yanzu Allah ya fahimtar da ni. In kun ga dama kuma ku dawo mu tafi akan gaskiya. Wannan shine gaskiya. Abinda muke kai da ba gaskiya ba ne. To yanzu ne ma za ka yi daraja. To amma shi wai gudun haka sai kawai a murje a tafi a haka. Sai a yi ta ƙirƙiro ya za a yi a rusa gaskiya. Kullum yadda za a kawo ta shubuha, ku rabu da su, komi su ce bidi'a, komi bidi'a. Yanzu kyamarar nan sunna ne, annabi ya yi. Yanzu irin wannan rigar da suke sawa sunna ne, annabi ya yi. Yanzu irin tuwon nan da suke ci da tumatur, annabi ya ci. Yanzu irin wannan hula mai zare an ɗinka, annabi ya sa. Yanzu irin wannan takalma da suke sawa, annabi ya sa. Yanzu irin wannan gidaje nasu da suka gina, annabi ya yi. Yanzu irin wannan shimfiɗa da suke zama, annabi ya yi. To wannan shine me?
Ko wannan addini ne?
Ana magana bidi'a a addinin, shi kuma ya kau da hankalin jahilansa akan abin da ya shafi al'adar rayuwa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya muku addini, ya koya muku, sai ce to kun fi sanin abin da ya shafi rayuwarku ku kuma. Yawwa, ku kuka san abin da zai muku daɗi. In ka ga dama, in za ka yi katifa, ka nemo ƙarangiya ka cusa, ka cika, sai ka kwantar ka kwanta a kai.
Akaramakallahu.
In ka ga dama kuma ka sa auduga. Wannan ya rage naka. Ha? To me ya kawo maganar katifa? Me ya kawo maganar riga? Ana maganar addini. Iyakaci dai abinda addini yake magana akan abin da ya shafi wannan halal. Kar ka gina gidanka da haram. Amma dukkan gidan ba a ce kar ka yi ba. Kar ka ɗinka kayan haram. Amma kar ya wuce ka'idar wajen sawa, kar ya ja ƙasa. Wannan duk iyakaci iya inda addini ya yi magana shi ake magana akai, amma ba wai irin abinci. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu da suka zo da irin suturar da ba na mutanen Madina ba, suna rataye da fatu a jikinsu da shauransu. An ce musu wannan su cire, su sa irin na mutanen Madina. Al'adar sutura wajensu ne. Sai dai ma har taimako aka yi musu saboda talaucin da suke tare da shi. Aka tara musu taimako. Haka ne ko ba haka ba ne? Ce to amma in ana so a ɓatar da mutane sai a ce ai to duka wannan in aka ce komi ma yanzu ai duk bidi'a ne. To ana magana bidi'a addini. Man ahdasa fi amrina haza, cikin wannan addinin namu, amrina, umurnin addinin mun nan, he ka kirkiro wani abu, he ka ce shi ma addini ne. To shi ake magana. To amma idan dan bidi'a ya zo sai ya kau da ku daga kan addinin, sai ya riƙa ɗebo wani abu. Yanzu sai su daina shiga mota, ai ita ma bidi'a ce, sai su koma kan jaki. Ai yanzu sai su, a'a. Amma ai Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Karshe ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Za a halicci abun da ba ku sani ba. Shine yanzu aka halitta wanda na da ba su sani ba. Sai a ce shikenan idan ka haushi ai bidi'a ne. In za ka tafi Makka, in za ka tafi Makka, ka tafi da ƙafa ko akan doki ko akan raƙumi. In kana so kar kai bidi'a. Duka wannan fa ana yi ne don a kau da hankalin mutane, tunda sun riga sun rayu akan bidi'a, sun rayar da mutanensu akan bidi'a, yanda za su yi kawai a tafi a hakan. Girman kai. Kar a ce su ma sun gane an zo an bi Ƙur'ani, an bi sunna. To lalle Annabi Musa ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum. Ina neman tsari Allah Ubangiji na Ubangijinku ya tsare ni min kulli mutakabbirin, daga dukkanin wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisabi, wanda yake yin aikinsa ba don Allah ba, ba don ranar hisabi ba. Amma duk mutumin da yake ibada don ranar hisabi, za a zo a auna, a yi hisabi, a bashi sakamako, kaga zai tsaya yayi yanda Allah ya ce, zai tsaya yayi yanda manzon Allah ya ce. Amma wanda don duniya yake yi, sai ya yi komi ma kawai shi dama don duniya yake yi, ba don yawmul hisabi ba. Amma mai yi don yawmul hisab, to dole ka fa sai ka yi irin na Allah da manzonsa.
Sai kuma ka yi don Allah. In ba don Allah kai ba, ranar hisabi za ka ga asara, za ka ga taɓewa. Irinsu ne wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai mun kawo su gaban abun da suka aikata. Kaga wannan ibadar ka ce, wannan ibadar ka ce, wannan ibadar ka ce, amma duk ta saba wa karantarwar littafin Allah, ta saba wa karantarwar sunnar Manzon Allah, kuma ba don Allah kai ba. Sai a ɗaga ta, sai a sheƙe ta, sai ta bi iska, sai ta zama babu. Ya ce to yanzu fa baka da komi. Sai yaya? Sai tafiya wuta dole. To Allah ya kare mu da girman kai. Girman kai ta gefen addini haɗari ne. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce,
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا فيصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Shi yasa ake so duk sanda wani yake maka togaciya a matsayin shi zai ci kazanka, zai ma maganinka, duk wanda kake tinƙaho da shi, to kai ka mai da al'amarinka ga Allah. Sunna ce ta annabawa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya ce zaruni aqtul Musa falyad'u rabbahu kaza kaza, yayi ta farfaganda. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisabi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma haka ya ce. Yace Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa nadra'u bika fi nuhurihim. Lokacin da suka tinkaro shi mushrikai za su cutar da shi da sahabbai, ya ce Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa na'udhu bika wa nadra'u bika fi nuhurihim. Kaga Allah muna neman tsari da kai, ka tsare mu min shururihim, daga sharrinsu, wa nadra'u bika fi nuhurihim, mun sa ka a gaba ka kare mana su, ka kare mu daga sharrinsu. Ma'ana kai ne garkuwan mu Allah. Kuma Allah bai kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai kare shi da shi da sahabbansa ba. Da wannan addu'a ce da in ka tinkari bala'i kaga waɗansu mugaye ne za su cutar da kai, karanta wannan.
Allah ya saka da alheri.
Karanta wannan, in Allah yadda Allah zai kare ka. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa nadra'u bika fi nuhurihim. Allah muna neman tsari daga sharrin wa'annan, mun sa ka a gaba ka zama garkuwanmu daga bala'insu. Don Allah yadda sai Allah ya kare ku. Allah zai kawo sanadin da za a samu tsira. Wannan addu'a akwai sanda wata rana lokacin muna Jos, sai muka tafi kasuwar Saminaka, muna sai da irin takalman nan na gwanjo. Shikenan sai aka zo aka tare hanya. Duk waɗanda suka zo ana ta bi, ana ta sauke mutane, an faka mutane. Sai na ce wa wannan, ce kai fa yau ga ranar addu'ar da ranar nan a wajen tafsiri aka karanta mana, mu gwada ta mana. Sai muka kama karantawa. Kawai sai wata mota ta taho ba burki, tana biyowa kawai ta biyo ta kan wa'annan mutane, rama mama rama mama rama mama, kowa aka baje.
Yanzu ba ta ku ake yi ba.
Eh, ko ne su kuma su ma suka hau mota, sai kowa ya kama hanya ba mai tarewa.
Allahu Akbar.
Sai aka bar gurin. Allah fa ya kare mu.
Eh.
Allah ya kawo sanadi.
Allahu Akbar.
To in Allah ya sa Mutum yana da tawakkali da Allah, yana da imani da Allah, ya ɗamfara da Allah, duk sanda wani abu ya taso ka kira Allah, Allah zai taimake ka. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa na'udhu bika wa nadra'u bika fi nuhurihim. Nuhur jam'u naha, wato ƙirjinsu, da ba mutum zai tinkaro ka da ƙirjinsa ba. To Allah, mun saka ka kare mu daga sharrin wannan ƙirjin nasu. Kai ne gaba, mu kai ne garkuwar mu. To sai kaga Allah ya kange ka. Yana da kyau mu riƙe. Allah ya taimake mu. Qala rajulun, a lokacin da aka ce za a kashe Annabi Musa alaihi salatu wassalam, to akwai mai imanin da rannan ransa ya ɓaci. Da yana ɓoye imaninsa, cikin su Fir'auna yake. An ce shi kaɗai ne a cikin ƙibɗawa ya yi imani, daga shi sai matar Fir'auna. A maza shi kaɗai ne, a mata kuma sai matar Fir'auna. Su kam sun yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma sauran ƙibɗawa duka suna daga cikin waɗanda suka kangare suka bi Fir'auna saboda ƙabilanci. Da yawa ƙabilanci ne ya sa ba su bi Annabi Musa ba. Wanda bai bi ƙabilanci ba sai wannan bawan Allah, mu'minu ali Fir'aun, sai kuma matarsa Asiya. Su kam sun yi imani, kuma imani na gaske. Lokacin da aka ce za a kashe Annabi Musa, ya san kuma su Fir'auna fa za su iya aikatawa. Shi ne ransa ya ɓaci rannan, ya bayyana shi kan zai faɗi gaskiya rannan, zai yi wa'azi a fada rannan, don yana cikin 'yan majalisa. An taru, zaruni aktulu Musa. Wannan ya kawo shawara, ya za a yi? Wannan ya kawo shawara. Majalisa ta haɗu. Shine Fir'auna ya gama ya ce, don Allah duk wa'annan shawarar ku bar ni kawai in kashe shi, fal yad'u rabbahu, ya kira ubangijin nasa. To shine wannan mu'minu ali Fir'auna din yana cikin majalisa. Qala rajulun mu'minun min ali Fir'auna, sai wannan mutumin da yake da imani, yaktumu imanahu, dama ɓoye imaninsa yake yi, ba su sani ba shi ya musulunta. Yana tare da Annabi Musa kuma yana cikin majalisa, duk taron da za a yi da shi ake yi, amma yana da imani, yana ɓoye imanin. To nan zai bayyana shi. Sai ce, kai, a taƙatuluna rajulan, rannan zai yi jihadi, in ma me za a yi a yi. A taƙatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Haka kawai sai ku kashe mutum da ya ce ubangijinsa Allah. To me yayi dan ya ce Allah ne ubangijinsa kawai sai ku kashe shi? Wa qad ja'akum bil bayyinati. Ƙarya ya gaya muku? Don ya kawo muku hujja kun kasa kada shi a hujja, ya faɗi kun faɗi kun kasa cin nasara. Ku kawo dalilan ku mana yanda yake kawo dalili. Kawai ku ce kisa kisa. In haka kuke so, kuma ku kawo hujja yanda yake kawo hujjoji.
Allahu Akbar.
Mutane sai ku kasa hujja, shi ya kasa nasa, ku kasa naku, sai mutane su kuma a bar su da zaɓi, su zaɓi waye ne mai gaskiya. Amma ya gaji ku ce ku kashe shi don ya faɗi gaskiya, ya zo muku da hujjoji min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, ƙarya yayi? Ku kuka halicci kanku? Ko kuke rayar da kanku? Ai Ubangijinku ya wanda ya halicce ku shi ya aiko shi, kuma ya kawo muku dalilai. Wa in yaku kadhiban, to me na kashe shi? Ku bar shi mana. Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu. In ƙarya yake yi, shi da ƙaryarsa, ai zai haɗu da Allah. In ma ƙarya yayi, ai zai haɗu da Allah da yawa ƙarya. Wa in yaku sadiqan, to amma ina tabbatar muku, in fa gaskiya yake faɗi, ku sani yusibukum ba'd allazi ya'idukum. Abinda duk ya ce zai same ku ba sai ya same ku. Duk abin da yake cewa wallahi in ba ku yi imani ba za a yi kaza, zai fa same ku fa. Wannan fa da Fir'auna shi kadai.
Malam, wannan shi ma imanin shi ya kai.
Jarumi ne. Ya ce mene haka? Ku ƙyale shi da ƙaryarsa mana. In ƙarya yake yi, shi da Allah. Ai wa Allah ƙarya a zauna lafiya? In kuma da gaske yake yi, to kun shiga uku. Abun da yake muku alƙawarin zai same ku nan fa zai same ku. Yusibkum ba'd alladhi ya'idukum. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhabun. Banda barna a ƙasar nan me muke yi? Mun kashe 'ya'yansu saboda muna da mulki. Mun azabtar da su saboda muna da mulki.
Mun sa su aikin da ya fi ƙarfinsu, suna ta mutuwa saboda mulki. Mun ci daɗi a ƙasar nan, suna shan wuya. Mun sha mai daɗi, suna cin marar daɗi. Haka kawai, in ban da ƙarya, da me muke mulki? Mu muna cin daɗi, su suna shan wuya.
Allahu akbar.
Eh? To Allah fa la yahdi man huwa musrifun kazzabun. In ba sa'a ba, wataƙila ƙarshen mu ne ya zo. Don Allah baya shiryar da musrifun, maɓarnaci, kazzabun, maƙaryaci. A mulkin mu, in banda ɓarna da ƙarya, me muke yi? A fada Fir'auna shi kaɗai. Ka san idan imani ya zo nan ya zama na gaske, to a lokacin ji kake ma baka tsoro kowa, duk duniya ma ta taru, za ka iya faɗin gaskiya. Don iya ranka kake yi. Lokaci ya yi? To Allah ya taimake.
Allah saka da alheri.
To irin wannan ba annabi abin nan Abubakar Siddiq ma yayi, sai gobe insha Allah. Domin wannan ayar Abubakar Siddiq ya faɗe ta shi ma a Kaba lokacin da aka zo aka sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a gaba. Don haka sai dai a darasi na gaba in Allah ya yarda. Allah Ubangiji ya ganar da shugabanni su gane gaskiya gaskiya ce, barna barna ce, ƙarya ƙarya ce, zalunci zalunci ne, su nesance su. Ya nuna musu gaskiya gaskiya ce, adalci adalci ne, kyautatawa kyautatawa ne, don su fuskanci wannan su misaltu, don su samu tsira ranar gobe kiyama. Don buƙatar mu da mu da shugabanninmu duk mu tsira. Shi yasa muke gaya musu gaskiya, ba ma ɓoye musu, ba ma musu munafurci. Sannan su gane akwai munafukai waɗanda suke ƙarƙashinsu, suna ɓoye musu gaskiya su ma don su ci duniya. To su nisanci irin waɗannan mutane, ba sa son su, ba sa son alkhairi tare da su. Allah Ubangiji ya taimaki shugabanninmu da ganewa su dawo su zama adilai. Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ƙara malam imani. Ya ce mu ne muke da limami a anguwanmu, sai muna bin shi sallah, sai muka gan shi da guru da laya. Ya halatta mu bi shi sallah?
Bai halatta ka bi mai guru da laya ba. Don mushriki ne.
Allah ya saka da
Amma idan da karatun ne yake dan batawa da shauransu duka, wannan da sauƙi, yana kan ƙoƙarin gyarawa. Duka mu ba wanda ya iya daidai. Wannan duka sai a kokarta, a kokarta da haka har ya gane. Amma in mushriki ne, lokaci guda ba za a bi shi ba. Mushriki bai da addini. Yawa, mushriki bai da addini. Bai kamata ka zo kana ta wahalar banza ba, ka zama mara addini. Shi yasa mai wani littafi ne kam, Akhdari ne ko Shimawi ne ko? Eh? Ko ya ce? Akwai littafin furu'a da yake cewa idan ka bi malami summa tabayyana laka, sai ya bayyana a gare ka annahu kafirun, ashe kafiri ka bi. Wannan sallar da ya ce Ya sake ta har abada, ba ta yi ba.
Abadan.
To ya za a yi ka bi malami ka gane kafiri ne? Kuna tsammanin Antoni?
A Antoni kan bai zuwa.
Antoni dama zai zo nan har ya yi sahu, balle har ya zama liman?
Ba zai yadda ba.
Limamin da kuke tsammanin musulmi ne, sai kuka gano shi da wata illa ta kafurci. Sai kuka gane ashe yana tsafi, yana shirka. To yanzu ba ya bayyana kafiri ba? To duk sallar da ka bi shi ka sake ta. Abadan ba ta yi ba, don kana bin kafiri. Kafiri kuma bai da sallah.
Malam, nan fa aiki ne.
Eh?
Sake sallar nan.
To kaga ashe mu mun ɗauka idan ka bi limami ka gane kafiri ne ba musulmi ba. To yaushe wanda ba musulmi ba zai zo cikinmu har mu naɗa shi liman?
Ba zai yadda ba.
Limamin naku da yake karanta muku Ƙur'ani, da yake muku rubutun sha, da yake muku ɗaure-ɗaure, shine sai kuka gane tsafi yake. Tsafi yake. To tunda yana tsafi, kafiri ne. Tunda kafiri ne muka bi sallah, to mu sake. Don haka ba a bin matsafi, sannan kuma mushriki in ka bi shi sallah baka da sallah. Yawwa, a sake. Wannan malamai sun daɗe da gaya mana wannan, kuma muna karantawa. Shi ma kansa kuma ya karanta shi mamin, shi kuma sai ya riƙa ce mana wancan kafirin ba ma guji.
To yaushe zai zo ya ci gaba?
Don ba zai ce shi ba.
A ba ya zai yi.
To Allah ya sauwaƙe. Yawanci kuma wallahi jahiltar ilimin gaske ne yake sawa muke zama mushrikai ba mu sani ba. Ba ma so mu, shi yasa kake ga suke hana yara zuwa gun malaman sunna.
Don kada yara su gane addinin gaskiya. Tunda su suna musu maɗunɗumi, to kaga ya kamata a tafi a haka.